Kafafe na yada labarai, Facebook, TikTok, akwai matan banza, wakilan Yahudawa, masu taimakon arna, wanda ake biyan su, Turawa ke biyan su kuɗi, suna zuwa suna magana da yarenku, suna magana da Hausarku, suna cusawa da Turanci, wai su wayayyu ne. Suna kiran ku cewa ku fanɗare wa namiji, suna cewa karki yadda namiji ya danne ki, karki yadda namiji ya ce ki kaza. In ta kashe miki aure, ita tana Ingila, ke kuma kina ƙauyenku. Ki je ki tambayi zawarawa zaman zawarci da suke yau kafin a sami mijin aure. Ya za ki haɗa rayuwarki, wacce tana Faransa, wacce tana Ingila, wacce tana Amerika, Turawa suna ba ta kuɗi, ta lalata miki rayuwarki ta aure, ta hana ki bin addini, ta hana ki bin Allah. Ki zo ki koyi da maganar da take faɗa, ta kashe miki aure, ta hana ki albarkar aure. Ki zo ki zauna, bata baki jari ba, bata miki kaza, bata miki kaza ba. Ku daina ruɗuwa, saboda a wayoyinku, a cikin ɗakunanku, a cikin mayafinku, a cikin bargonku ke ganin irin waɗannan mata. Wallahi ba matan arziki ba ne. Ta abin da malaman addinin Musulunci suka yi bayani da zai inganta rayuwarku ta aure, mu a matsayinmu na Musulmi, waɗannan tsinannun mata marasa albarka, tambatsatsu, wanda Allah ya kwashe wa alheri, suna nan ba su da aiki illa su zuga mata su zo suna fanɗarewa aure, suna fanɗarewa gida, suna fanɗarewa dokar Allah, su ƙaryata Ƙur'ani, su ƙaryata hadisi, su ɗora ku akan keken ɓera, su ɗora ku akan gaibu, su kai ku su baro. Bayan kun shiga matsi, bayan kun shiga kunci, bayan kun kashe aurenku, bayan kun zagi mazajenku, bayan kun tozartar da mazajenku, sai kuma ku neme su, ina suke? Daman a waya kuke ganin su, ba ku san inda suke ba. Ta yi kwalliya, ta yi ado, ta bayyana tsiraici, ta cire hijabi, ta cire niƙabi, ta bayyana gashi, ta bayyana kaza, tana ƙoƙarin bayyana kyau, amma Allah bai ma ba ta kyan da za ta nuna a duniya ba. Ga ta nan kamar an tofar da yawu, ba ta da kyan gani, ba ta da albarka, amma ta ƙware wajen saba wa Allah da ziga mata na ƙware da suke zaman aure. Har cewa ake matanmu na arewa, matanmu musulmi, sun an danne musu haƙƙi, an yi musu kaza, an tozartar da su, an cuce su, an yi kaza. Wallahi duk yan kwangila ne. Wallahi aiki suke yi ma wasu, biyan su ake yi, ba kyauta suke yi ba. Kar ku tsammanin ƙaunar ku suke, kar ku tsammanin son ku suke. Babu rayuwa mai daɗi irin rayuwar da za a jawo miki a ce Allah ya ce ai kaza, Annabi ya ce aikata kaza. Ki kula da wannan.